Husna Maganaɗisu kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma ko hawan jininta ya mata mugun kamu, muryarta ta dashashe, idanuwanta sun kumbura saboda kukan rashin Husna. Mama ta tsaye a kanta da kofin kunu a hannunta, cikin tausayawa ta ce, "Yaya, ki daure ki sha kunun tunda kin ki cin abincin, don girman Allah ki daure." Gyara zama ta tana cikin kuka ta ce, "Laure, ba za ki gane ba. Ya za na sha kunu bayan ban san ko Husna ta ci abinci ko bata ci ba? Ya za na iya cin abinci bayan Husna na hannun miyagu?" Ta ƙare da fashewa da kuka tana cewa, "Lauren, Husna, Husna kaɗai na mallaka a duniya. Husna ta ba ta yi wa kowa komai ba, me yasa za su ɗauke ta su bar ni kaɗai? Husna na cin cikin wahala. Na sani, na ji a jikina, Laure." Kuka ne ya ci ƙarfin Umma, sai nishi take saukiya, sai kuma ta miƙe da ƙyar. Jiri na neman ɗibar ta, amma ta daure ta jawo hijabi. Mama ta ce, "Ina za ki, yaya?" Ta ce, "Zan je roƙi kamar Lemi na nemo min ƴata." Mama ta ce, "Ki yi haƙuri, ai malam ya ce an shiga jeji neman ta. Ki bashi lokaci, kuma ta yaya za ki iya tafiya bayan ko tsayawa baki iyawa?" Umma bata kuma cewa komai ba, ta fita ta barta da kofin kunun a hannu. Mama ta ajiye da wuri ta ɗauki hijabin, ta bi ta har da gudunta. Suna kawa gidan mai gari suka tarar Kamal na waya. Mama ta ƙarasa wajen shi, hakan yasa mama matan da ke zaune duk sun yi jungum jungum bin bayanta. Dukawa ta a gaban Kamal, hakan yasa ya yanke wayar da yake ya ce, "Me haka, Umma?" Ta ce, "Kar ka damu Kamal, babu komai, Allah ne baka wannan girman. Don girman Allah na haɗa ka da Allah da darajar iyayenka, ka taimaka ka damun da ƴata. Ka mance da duk wata rashin kunya da fitinarta, ka yafe mata laifin da ta yi maka, ka damun da ita gida lafiya. Na roƙe ka Kamal, na san in ka bi ta halinta ba za ka ɗauko ta ba. Wasu da bata da matsala, in ka ganta furta abun to ta gani ne. Ka taimaka ka duk." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Ya ce, "Don girman Allah Umma ki tashi. Wai me yasa kuke tunanin kamar na san inda take ne ban ɗau mataki ba? Umma, ni ma fa dama nake da batan nan nata, kuma ina iyakar ƙoƙari na na ganin an da ita, amma shiru, kuma ba su kira waya ba. Wala da a ce za su kira su faɗi kuɗin da suke so, ko nawa zan biya, amma har yanzu shiru fa. Ai wasu na ƙanwata ce." Afsace Umma ta ce, "Ƙarya kake da kace kana son ka taimaka mata. Da a ce kana son ka taimaka mata da ka taimaka. Kai da kake taimaka mutane duk an san ka a ƙasar nan, duk wani ta'addanci ka kake magancewa, amma a ce na Husna kaɗai ya gagare ka? Haba Kamal." Zama ya riƙe kai, shi kaɗai san inda yake ji akan wannan al'amarin. Wannan pressure ta yi yawa gaskiya, kuma su waye suka yi kidnapping na Husna sanda suka yi dogon nazari suka zaɓi wacce za ta sa masa pressure sosai. Da ƙyar mama ta ja Umma gefe, Baffa na mata masifa daga can kwancen da yake. Ƙarshe ma cewa ya a kira mai daɗi wa ɗansa magana ya fiddo mai da Husna. To bayan sati ɗaya, a cikin satin nan ɗaya ko baccin kirki Kamal baya yi, gashi har yanzu ba a kira wani daga cikinsu ba. Duk yara mai yafi ya kuma Baffa ya hana shi tafiya gida, wai ba inda za shi sai an ga Husna. Umma ko rashin lafiya take sosai, tana ma asibiti yanzu, an yi hospitalizing ɗinta. Kowa ka gani a garin Gulu su kuku da shi. Duk da dai an ƙara musu tsaro, amma kuma babu kwanciyar hankali. Wannan kenan. Husna ta ji ba daɗi domin Abdulwahab baya yi mata da sauƙi, har yanzu bai yadda ba cewa turo ta aka yi ba, saboda bakin yarinyar da kuma bin diddiginta. An raba ta da space, an canza mata wuri inda take yanzu a cikin building yake, kuma a sama ko hasken rana ba ta gani. Zuwa yanzu kwakwalwarta ya juye, ba ta gane rana balle safe da lokaci, duk da akwai agogo, don ita bata san agogo ba. Ita kawai sallah take, babu ruwanta da lokaci. Wasu da ta fita hayyacin ta rame, duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata, kamar ba Husnan babba ba. Ko yunwa ya ishe ta, ga rashin ganin mutane, ita kaɗai ke wuni ta kwana ita kaɗai, fuskar nan a kumbure. Yanzu satin ta 2 da kawo ta wannan jejin, tun tana iya lissafa kwanakinta har ta zo ba ta iyawa. Wasu da ta cire rai da sake rayuwar yanci. Ba sunan wanda take iya kira sai Umma da ya Kamal su zo su cece ta. Sai yanzu ta gane ko baka da komai, in kana da lafiya da yanci to ka gode wa Allah. Da misalin ƙarfe 2 tana kwance ta ci kuka ta gode wa Allah. Sai ga Manga yayi sallama. Zumbur ta miƙe tana kallon sa ya ce, "Ke biyo ni." Tashi ta da ƙyar, jiki yayi tsami, tana tafiya da ƙyar ta bi bayan shi. A lokacin da ta fito kuwa hasken rana ya haska idanta, wani ƙara ta saki. Dan ce kamar an watsa mata yaji a idanu. Ta fara mutsike idanu, wallahi ba ta wani ganin kirki. Shi ko kallon ta bai yi ba, dan ya san dama za a rina tunda ta daɗe a cikin duhu. Suna kaiwa daidai falon ya juya yana kallon ta. A wahalce ta ce, "Kai wa Allah ka rufa min asiri, kar ka min komai don Allah." Babu alamun wasa a fuskar sa ya kai mata bugu a fuska, tuni bakin ta ya fashe, ta faɗi a ƙasa tana ihu. Kawai sai ya fito da hanki ya shaƙa mata. Husna ta sume a wurin. Ɗaukar ta ya ƙarasa shiga falon da ita, dama saboda muryar Abu Sufyan da ya ji ne baya son ta shiga ta ga fuskarsa.
Abu Sufyan na zaune a falon, kafa ɗaya kan ɗaya, fuskar na cike da kwarjini, ga hutu da kyau bayyane a tattare da fuskar nasa. Kallo ɗaya yau Manga ya ɗauke kai. Ya ce, "Kai ta ɗakin sadarwa." Manga ya ce, "To mai gida." Abdulwahab ya ce, "Na san ma zai yi abin da muke so, domin Umari ya tabbatar min yana cikin prejo to so total extent za mu yi ya ba mu Ibnu Uthman, sai mu maida musu ita." Abu Sufyan na miƙe ba tare da yayi magana ba, ya bi bayan Manga. Suna shiga, Manga ya fara saita cameras ɗinsu. Shi kuma Abdulwahab yana sauke kwatin, sauran yan uwansa na tsaye da bindigogi, fuskarsa a rufe. Zama ya a kujera ya ce a cire mata hijabi. Cire wasu na hijabi Manga ya ga rigar atamfa ce a jikinta, sai dai ba iri ɗaya ba ne ba da zani. Gashin kanta ya kalla, ya kau da kaina ya mutsa fuska. Jini ke fita daga gefen bakin wasu na wuyanta ya sauka gefen kujera kamar ta mutu. Duk wani mai imani in ya ganta sai ya zubta mata hawaye. Ta fita a cikin hayyacinta. Habib ko latsa laptop yake yana datse duk wata hanya da za a iya bi domin bin diddigin su. Abu Sufyan ya ce, "Ɗaga mata riga." Manga ya kalle shi da mamaki, amma ganin ba alamun wasa tattare da shi sai ya ɗaga rigar atamfar. Vest sai ta bayyana a jikinta. Sai kawai ya cire rigar. Buɗe zip ɗin Manga ya cire mata rigar atamfar. Ya rage daga ita sai vest. Dukkan sa ɗakin babu wanda ya sake kallon ta, sai kowa ya koma bakin aikin shi. Mask Abu Sufyan na sa a fuska, dama ko mutane biyu sun sa shi a tsakiya riƙe da manyan bindigogi. Cikin muryarsa mai razanarwa ya ce, "Assalamu alaikum, Kamaluddin Yusuf and the entire Nigeria Army Force. Kamal, na san ka san wannan yarinyar." Da sauri Manga ya juya kamaran zuwa fuskar Husna. Dariya duk suka yi, aka mai da kamaran fuskar shi ya ce, "Your cousin Asma'ul Husna Abdallah. Yanzu haka tana wurin mu, which na san by now kuna neman ta. To mu muka ɗauke ta. Ƙungiyar RAS. Na yi wannan bidiyon ne for dialogue. I am not begging you but advising you ku ba mu bin Uthman ɗinmu mu maida muku Husna da wayannan 'yan matan na Catholic. In ko in yanda muke so, to za ku tsinci gawanta nan da 48 hours. So zan kira Kamal nan da ɗan lokaci in ji me ka yanke. But before then, barin gwada maka wani abu dan ka san cewa ba da wasa nake yi ba." Daga kai kawai sai aka shigo da Florence, jikinta na rawa, zufa duk ya jika mata jiki, ita kanta ta san nata ya kare. Gyara zama ya babu imani, Manga ya tarwatsa Florence, ya tarwatsa wa Florence kai da bindiga. Karar bindiga ya sa wasu na motsa, sai dai bata farka ba. Haka suka ɗauke gawarta aka fitar da ita. Abu Sufyan ya ce, "Wannan kaɗan ne akan abin da za mu maka in kai mana taurin kai wallahi. Manga, gwada me." Manga ya fito da wani abu kamar almakashi ya kama yatsun Husna. Wannan kenan. A sati 2 nan hauka ne ya rage Kamal bai yi ba, duk yara mai saboda pressuring ɗin shi da ake zuwan yi. Saboda pressurizing ɗin shi da ake zuwan shi Abuja biyu yana dawowa, amma can ma an tabbatar mai babu wani labari ko kira akan Husna. Yau yana zaune yana lallashin Umma tare da bata tabbacin insha Allah za a gan Husna, amma kuka take sosai ta ce, "So nake kamar alƙawari, in ka bani tabbacin zaka damun da Husna, wallahi zan ci abinci." Goge zufa zai yi magana, call ya shigo wayan shi. Ɗauka ya ganin sojan su ne in charge of media of publicity. Da hanzari ya ɗauka, ko gaisuwar da Musti ke mai bai amsa bai ce, "Akwai labari ne?" Musti ya ce, "Sa sun saki bidiyo akan yarinya." Ya ce, "Kana nufin Husna?" Ai mikiwa Umma tai. Ya ce, "To turo min." Umma ta ce, "Sun kashe min ita ko Kamal? Amma me yasa Husna za ta min haka ta tafi ta bar?" Ko ta kan Umma bai bi ba. Ya buɗe wayar sai ya shiga bidiyo. Yana cikin kallo sai ga Harun ya ƙaraso ya ce, "Yaya Kamal, kalli bidiyon da na gani a WhatsApp na Hus." Umma ta ce, "Bidiyo kuma Harun?" Ba tare da ya yi la'akari da halin da za ta shiga ba ya nuna mata the same video da Kamal ke kalla wanda ya cika media. Umma na kallanta. A lokacin ko da ta ga an kashe Florence, ai sai ta sha jinin jikinta ta daskare a tsaye. Tana ganin an kama hannu suna aiko sai ta dinga cewa, "A'a, don Allah kar ku mata komai." Ji take kamar ta shiga wayar ta fidda Husna. Luhu ta faɗi jikin Harun ya saki salatin. Shi ko Kamal ya kalli bidiyon ya fi sau uku, ganin Husna ba hijabi yau for the first time tunda yake da ita. Bai taɓa ganin ta a haka ba. Ƙura mata ido ya ɓaci rai na bin jijiyoyin idanunsa. Sun kaɗa sun jajir. Daga ita service a gaban ƙatti ya sa jinin shi ya fara tafiya a 360, ya goge zufa. Wannan wani irin masifa ce. Barin gidan ta.
Barin gidan yayi domin dole ya koma Abuja. Mutanen nan na son ganin bayan shi ne. Me yasa za su yi irin wannan demanding din? Ta zai bullo wannan al'amari da ba hannunsa yake ba, kuma ya saba wa doka? A dokar ƙasa babu dialogue tsakanin gwamnati da terrorist. In har ya ce zai bijire, su Baffa ba za su fahimta ba. In kuma ya ce za a ba da Ibnu Uthman, ya saba wa dokar ƙasa, kuma hakan zai iya sa ya rasa aikinsa. Duk ba wannan ba, in hakan ta faru za a ce yayi religion bayan, domin tunda suka sace Florence a church suka yi wannan demand din, gwamnati ta ƙi granting. An za a ce kuma saboda Husna yar uwarsa ce ya damu. Rantsa ido ya ce, "Allah ga ni gare ka." Da wannan tunani ya isa gidan Baffa, ya tarar da jama'a makil, alamun duk an ga bidiyon. Baffa da ke zaune yana ganin shi ko gaisuwarsa bai amsa bai ce, "A ba su abin da suke so, a dawo mana da Husna." Kamal ya gyara zaman face cap ɗinsa na sojoji ya ce, "Baffa, ba zai yiwu ba, hakan ya saba dokar ƙasa." Afsat ya ce, "Dokar ubanka Kamal, ka fita ido na rufe. Ina saboda tana da alaka da kai aka ɗauke ta. Yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Shin ka ma gan Asma'u kuwa a fidiyan? Ka gan halin da take ciki kuwa, Kamal? Husnan da ko ni na manci ranar da rabon da inganta babu hijabi ita ce tsirara, daga ita sai dan shimi, saboda kai kuma kana gaya min nonsense. Wai doka don uwarka, lokacin da kake shiga jeji kake faɗa da su, dangin uwarka ce ko na ubanka?" Baba ya ɗaukar da kai don shi ma ji yake kamar ya shaƙe Kamal ɗin. Kawu ya ce, "Kamal, jininka ce fa." Kamal da kanshi na ƙasa sai tsara masa kawai yake yi. Sai ga Umma ta danno kai a haukace ta kama Kamal tana kuka. Hakan ya sa wasu masu raunin zuciya su ma fashewa da kuka. Da ƙyar Kamal ya kwaci kanshi, ya ratsa ta ya shiga motar shi da ke faken a ƙofar gidan, ya ja ta a 60 kamar zai tashi sama. Baffa ya kira Daddy ya ce ya bashi awa 5 kacal ya zo, yana son ganin sa. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.